والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi masu girma a wannan masallaci na Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, a wannan unguwa ta unguwar Dosa a wannan birni na Kaduna, gaba ɗayan mu ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji, yau rana ce ta wato 2 ga watan Muharram a sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1437, kuma a cikin baka 16 daidai ga watan ainihin Oktoba 2015. To a gurguje ga wata garabasa kafin na shiga kan mai nake so na yi magana. Garabasan nan dai, wato idan ka kalli satin da za mu shiga nan gaba, yau ba mun ce 2 ga wata ba? Jiya Alhamis nawa ga wata kenan? Kenan Alhamis mai zuwa nawa ne ga wata? Alhamis mai zuwa, yaya tara? In dai mun tafi akan lissafin yau 2 ga wata, kenan jiya nawa ne ga wata? Alhamis mai zuwa nawa kenan? Takwas, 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 15 kuma? To kaga ga dai azumin Alhamis dama, sati mai zuwa. Sannan washe gari sati mai zuwa Juma'a nawa ga wata? Nawa ga wata? To ga azumin Tasu'a. Kuma wani washe garin Asabar nawa? Ga Ashura. So wai ina so dan koro mana garaɓasan ne nan take kafin na shiga cikin maudu'i na. Ga Alhamis, ga Juma'a, ga Asabar. Kada mu yi sakaci da wasa ko ƙasa a gwiwa da wannan dama da Allah ya koro mana ita. Allah ka sa mu ci amfanin wannan damar. Sannan kuma idan ka ce Lahadin da ke biye ba 11 kenan ba, kila sai ka ce za ka huta ba za ka yi azumi ba. To kuma ga Litinin sha nawa? 12, kana yi azumin ka yadda ka saba. To kuma ga Talata 13, Laraba 14, Alhamis 15, ayyamul bayyum, azumin da ake so mutum ya yi lokacin da wata ya shiga tsakiya. Wai ina son nuna mana cewa a cikin wannan sati mai tahowa, garabasa kan garabasa kan garabasa Allah ya koro mana. To shi ko musulmi kullum yakan ci amfanin dama ne, wai ka ci amfanin dama kafin ta dame sai ka zo ka damu. To ina fata wannan dama Allah saka ta dame mana, mu ci amfanin ta. Mawdu'i na yau zan yi magana ne akan kwanakin ɗan adam guda biyar. Inna li kulli insanin khamsata ayyamin fi hayati. Kowane mutum kwanakinsa guda biyar ne a rayuwar nan. Kwanakin nan, yani na ga ya dace ne magana kan kwanaki, domin kwanaki ɓangaren lokaci ne. Kuma babu abin da ya fi lokaci tsada da daraja wato ga mutum irin lokaci. Shi yasa Allah da kansa azza wa jal ya rantse da lokaci. Ya ce wal asri innal insana lafi khusrin. Ina rantsuwa da lokaci, lallai mutum jinsi ne ai, wallahi yana cikin hasara, yana cikin taɓewa. Kaga ƴan wuta, Allah ya tsare mu, Allah zai musu gorin lokaci. Zai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Yo ba mun ba ku tsayin lokaci da ta kamata mai wa'azi wa'azu ba, mai wa'azi kuma ya zo muku. Kaga magana ce ake ta lokaci. Saboda haka lokaci ba a wasa da shi. Dukkaninmu nan da kake gani wato ƴaƴan juyawan lokaci ne. Kafin ka zo duniya ai lokaci ne bai yi ba, yanzu da ka zo din ai lokaci ne da yayi, kuma za ka bata ai dai lokaci ne. Da haka lokaci ba a wasa da shi. Akan samu mutane sukan kasu gida biyu, wani ya zamanto yana abin da ake kira isa'atu isti'mal alwaqt, yana muna na cin amfanin lokaci. Allah kar ka sa mu kasance. Da haka ranakun mutum guda biyar. Farko akwai abin da suke kira yawmun mafqudun. Na biyu akwai yawmun mashhudun. Na uku akwai yawmun mawrudun. Na huɗu akwai yawmun maw'udun.
Na biyar akwai yawmun mamdudun. Waɗannan kwanaki in ka kalle su da kyau a tsanake, duk mutum baya wuce su. Ko dai zamanto kana da rana da ake kira mafquda, yawm mafqud, ko ya kasance ranarka mashhud ce, ko ranar ta kasance maurud ce, ko ranar ta kasance mau'ud ce, ko kuma mamdud ce. Ɗaya bayan ɗaya, idan ka ce to mecece yawmun mafqudun, kalmar mafqud ai abin da ake nufi rana wadda aka rasa ta, rana rasassa wadda ta kubuce, wadda ta riga ta tafi, ta riga ta subuce. Ai mafqud ism al-maf'ul ne, ai alladhi waqa al-faqd alayhi, yani fuqida hadha al-yawm. To idan ka ce yawm mafqud, minti ɗaya da ya wuce, minti ɗayanka da ya wuce yana cikin yawan mafqud ɗinka. Jiya mafquda ce gare ka dan da riga ta tafi. Satin da ya wuce mafqudun ne, watanka da ya wuce mafqudun ne, shekararka da ta wuce mafquda ce, wa hakaza wa hakaza wa hakaza, har zuwa lokacin da ka balaga, har alƙalamin rubuta lada da alhaki ya fara kai kawo a kanka, har lokacin da mala'ikun nan da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun suka faruta kanka. Kenan kwanakinka da suka wuce ba za su dawo ba. Shi yasa aka kira su ayyamun mafquda, li'annaha fuqidat, li'annaha ansaramat, li'annaha ansarafat, li'annaha adbarat, la raj'ata laha abadan. Ba za ka ga yau mafqud ba sai ranar tsayuwa. Subhanallahi alazim, ranar da za ta zo maka documented, maktubatun mukhattatatun. Shine Allah ke cewa wa kullu insanin arzan ta'iru fi unqihi, kowane mutum mun rataya masa aikinsa a wuyarsa, wa nufsin kan masura, kuma za a fito masa littafinsa, yalqahu manshura, اقرأ kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To yawm mafqud, duk mai hankali ya kamata ya tsaya yayi nazari, ya zama shiga sabuwar shekara. In kuka ce sabuwa, to lallai akwai abin da ya gabaci sabuwar. Menene? Tsohuwar. To tsakanin sabuwar shekara 1436 da wadda ta shigo, wacce ce mafquda, wacce ce mashhuda? Mafquda wadda ta riga ta wuce, to ta riga ta tafi. To gararin shine ta tafi da ayyukanmu gaba ɗaya a rubuce. Menene abin yanzu nan? Da alhaki duka, a'udhu billah, da lada duka. To menene mecece mu'amalar mutum dangane da yau mafqud? Istighfari, istighfari, neman yafiyar Ubangiji, ta riga ta tafi. To ya ce wa ayyaman asaita Allah fiha wa qad hufizat alayka wa anta nasi. Kwanakin da suka wuce kana ta sabo, wa qad hufizat alayka ay duwinat wa suttirat wa kutibat alayka, an rubuta, wa anta nasi, kai kuma ka mance baka ma san kila kayi su ba. Shi yasa dangane da ayyam mafquda, musulmi kan yi kuka, kan yawaita istighfari, kan yawaita inaba, yakan ce ya Allah, abin da na yi na san na yi fili ko ɓoye, ƙaramin laifi a tare da babba, ya Ubangiji, da wanda ma ban sani ba, ya Allah dukka yafe ka share, kar ka kama ni da su. Wannan ita ce alaƙar ka dangane da ayyamun mafquda. Shi yasa wani malami yake cewa wa munna alaina yawma yankashifu al-ghita bi satri khatayana wa mahwi al-jara'im. Ya Allah, munna alaina, daga almannu ne ai. Ya Allah, kai mana baiwa mana, ya Allah, ta wace hanya? Bi satri khatayana, kurakuran mu ka rufe su, wa mahwi al-jara'imi, laifukan mu Allah ka shafe su. ‘Yan uwa masu girma, inna li kulli insanin khamsata ayyamin fi hayatihi: yawmun mafqudun, yawmun mashhudun, yawmun mawrudun, yawmun maw'udun, thumma yawmun mamdud.
A yanzu ina magana ne kan yau mafqud, ta riga ta tafi. To ya kamata mu kalli wannan. Kafin na sake koma kan wannan, bari in je ga rana ta biyu, ita ce yawmun mashhud. Ita wannan ita ce ranar da kake ciki yanzu. Kowane sakan da kake ciki a yanzu ɓangare ne na yawmuka al-mashhud. Dan me aka ce mata mashhud? Li annaka shahidtahu, dan kana ciki ai. Faman shahida minkum ash-shahr, yani faman hadar. Shi yasa malamai suka ce kuma duk cikin kwanakin nan wanda ya fi tsada shine mashhud, domin yau mashhud shi ke canzawa ya zama maka yau mafqud. Idan ka ci amfanin ranarka a yau, ita ke rikidewa ta kasance maka yawman mafqud. Shi yasa ce wa shahidin wa mashhud a wata aya. Kenan an kira ta mashhud li'annaka shahidta hadha al-yawm wa anta shahidun alaiha, wal yawmu aidan shahidun alayk. Ranar zai maka shaida, za ta yi maka shaida ko shakka babu. To sai ka ci amfanin wannan lokacin. Shi yasa wannan yasa na tuna hadisin Abdullahi dan Abbas dake cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. To kalli magana, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Wasu ni'imomi guda biyu, guda biyu ne, amma mutane an musu kamunga. Menene maghbun? Kamunga. Menene kamunga? Shine gaban akan daki hancin su. Masu waya kan su ɗauki hankalin ko dai ku sa a cikin kawaici ko ku kashe shi. Ina fata ana ganewa. A ƙari da a tsari na ainihin wato muhadara, kusan nakan jefa tambayoyi, amma saboda la'akari da yanayin lokacin, kila samun tambayar sai ya danganta ga yanayin inda sauran wato yalwan lokaci, zan jefa tambayoyin. Amma ina so lallai ku kiyaye kwanakin nan guda biyar: mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, da kuma menene? Mamdud. Rana ta biyu mashhud, nake cewa a ciki kake hallari. To cin shine karkai wasa da lokaci. Yanzu misali zuwan ka jin wa'azin nan, ka zo ne a cikin yawmun mafqudun ko mashhud ko mawrud? Law sa'altukum. Na'am, mashhud. Me dalilin ku? Domin ita ce halarce, ko shakka babu. Awa ɗaya da za ta zo, ai ba ta zo ba tukun. Wadda ta wuce ai ta wuce. Kenan ina dealing da yanzu nan ne, ina mu'amalantar alwaqtul hadir was sa'atul hadira. Ashe wancan hadisin da ke cewa maghbunun yana magana ne kan cin amfanin al'auqatu, an gane ko, wasaniya alhadira, lokacin ka a halarce. Saboda haka ashe mutum baya wasa da wannan lokacin. In kaga an ce mutum hafizin Qur'ani ne, masanin ilimi ne, kaza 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 ne, a'a, ya ci amfanin ayyamuhu almashhuda ne. Ba haka ba ne? Yanzu manyan malamai suna ba mu sha'a da suka wuce. Za mu ga su Ibn Taymiyyah, lajikan maza, su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn al-Hanbali, irin su Ibn Daqiq al-Eid al-Masri, irin su Imam Suyuti, irin su gasun Abu al-Aliya, waɗanda ainihin wato karasu ta kai tseko a fagen takawa da ilimi da sauransu. Kana magana Suyuti da ya wallafa alfiya cikin kwana 5, baiti 1000 kwana 5, wace ƙwaƙwalwa ce wannan ne? Kana maganan ya wallafa wato ainihin baiti 1000 akan nahau a kwana 3? Ya wallafa ainihin baiti 1000 akan balaga a kwana nawa? A kwana 2? Cikin kwana 10 baiti dubu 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 nawa kenan misali. Kana maganar su Imamul Mizzi, kana maganar manyan irin su Az-Zahabi, irin su Ibn Abdul Barr An-Namiri Al-Maliki. Ya subhanallah, mutane dibga dibgan mutane nagartattu. In ka zo wannan marra Ibn Baz, subhanallah, wanda yake da haddan littattafai a ƙwaƙwalwa, ya haddace hadisan annabi kamar haddace ruwa. In ka halarci majalisinsa a Aziziya, makaho ne, za a zo a karanta hadisai wajen guda 50, duk yana ji, sai an kare bi ɗaya bayan ɗaya na musu sharhi. Ina idanun yake? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. To me yasa na kawo wannan? Saboda sun ci amfanin yawmun mashhur.
Wani a daidai lokacin da kuke cin amfanin wannan lokacin yana nan yana kallon sinima, yana kallon fina-finai, ya zambilla, yana nan yana gulba, yana nan yana ainihin kitififi, yana nan yana kutu balbal, yana nan yana gutsurufa isa da sauransu misali. Wani ma a'udhu billah yana da mummuna alaka da shaye-shaye mara kyau. Yani hadha al-insanu asa'a isti'mala ayyamihi wa hiya alayhi shahidatu. Bai kyautata cin amfanin lokacinsa ba, kuma yayi ma Allah butulci saboda samar da kai a cikin waqtun mashhudun ni'ima ce. Ita kuma ni'ima dole sai ka gode ma Allah akai. Allah yana faɗi a sura ta 14 aya ta 7 ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Yanzu misali wannan ke saboda haka wancan hadisi na magana cewa ni'imomi guda biyu mutane an musu gabano, an daki hancinsu. Shi yasa kuma ya sake faɗa misali a cikin hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, riwayar Abu Hurairah, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yuzilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluhu illa dhilluhu, sab'atun yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Classes, aji aji na mutane guda bakwai, Allah zai inuwantar da su ran da ba inuwa sai inuwa ta sa. Iya mutanen suka samu wannan daraja a cikin al'ayyamu al-mashhuda ne, ko shakka babu ayyam mashhuda a wannan lokacin ne. In ka ɗauko mutum na ilimi na malamai, ka ga rubutun da suka ce ina suka samu wannan ne. Ka ɗauki Ibn Malik cikin Alfiya, inda ya waƙe ilimin nahawu a baiti 1000 da ƙari. A wani lokaci yayi ne? Cikin kwanakin ƙuruciya ne, lokacin da ake da ƙarfi na jiki aka yi wannan abu ɗin. Qala Muhammadun wa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khaira maliki musal har zuwa ƙarshe. Ina ya samu wannan? Al-Imam Rahabi, al-Imam Abu Abdullah, da ya rubuta baitocinsa wajen kusan 100 kan ilimin rabon gado, a wani lokaci ne yayi? I'lam bi anna al-irsa naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima, fal fardu fi nass al-kitab sitta la farda fil islah al-batta, har zuwa ƙarshe. A wani lokaci ne? Ka ɗauki misali Imam al-Hariri, aqulu min badi iftitah al-qawli bihamdi dhi, yani abin da nake cewa a wani lokaci suke wannan aiki. Shi kuma ɓarawo a wani lokaci yayi? Matar aure a wani lokaci ta raya suna son sallama? Ita kuma karo kilaki bakar ashana kona gari a wani lokaci ne? Dukkaninsu lokaci ne mashhur, lakin hada jamil wa zalika batil. To kai a wanne kake? Ya kai matashi, ya kai dan uwa, ya wanda Allah ya baka jari na ƙarfi, jari na hankali, jari na tunani, jari na kula mai kyau. Wani mutum ya ce da ni, wallahi malam, ka ganni nan da na samu damar da yara suka samu a yau, da ba ka ganni haka ba. Na ce me kake nufi? Ya ce domin yara a lokacinsu da suke da shi sun samu gata, makarantu an buɗe su a lokacin da ni lokacin yaran ta babu makarantu. Ya ce da na samu gatan da suka samu, da baka ganni jahilin addini ba. Ka annahu yabki buka'an mariran fi qalbi, yana kuka ne ai. Saboda haka ashe abin da nake ga muku bin nan, ya kai shaf, ya kai yaro matashi, ya kai matashiya, ku ci amfanin al-ayyamul mashhuda li'anna satanqalibu alayk imma salban aw ijaban. Har akan ce rana halattacciya in ta zo takan maka kirari, ya kai dan adam, ka yi aiki cikina kafin na aiki a kanka. Malamai kan ce yi aiki cikin lokaci ko kuma aiki a kanka, ko shakka babu. Tamurru bina al-ayyamu tattara wa innama nusaqu ila al-ajali fal aynu tanzuru fala a'idun dhaka ash-shabab alladhi mada wala za'ilun hadha al-mashib al-mukaddir. Inji Imam Shafi'i, kwanaki na tafiya, ƙuruciyar nan ta ƙare, wannan tsufa da ta farfashewa da haka za a shiga rami. Allahu akbar. Da haka ranar mutum ta biyu yawmun mashhur, gashi ta zo za ta tafi. Kafin mashhur ɗinka ta tafi, ka tambayi kanka, yanzu saura awa nawa ta tafi? Na ba ku minti 5 kumin lissafi, kumin calculation. Saura awa nawa? Ko hanzarta saboda adadin ki shiga cikin abin da muke so. Saura awa nawa? Na'am? Okay. Yawan mashhur ɗinka Ya ƙunshi ɓangare nawa ne? Kullu yawmin mashhudin mukawwanun min kam min as-sa'at? Sa'a nawa ne? 20 da nawa? Dan sukan ce 24 hours make a day. Haka ne wannan magana? Awa 24 ke yin mai rana ɗaya. To shikenan, a cikin awa 24 ɗinka, me ka ci amfani, me ka yi kafin ta zama mafkut? Me ka saya ka aje a cikin kamfanin jarin Ubangiji? Ka sai hannun jari a kamfanin Ubangiji? Me ka yi? Ka ji sallar Juma'a yau cikin jama'a? Yau ka karanta Qur'ani mai girma? Yau ka yi sadaka misali? Ka yi istighfari? Hal ittaba'ta janaza? Ka je makabarta? Ka je asibiti saboda ziyara? Ka fada zumunta? Kai ko waya ka buga ma dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina ma gaisuwa. Ko irin saƙon nan da ake tura ainihin Juma'a, text messages, kai misali. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Shi aikin kirki karkare na shi, ko da zaka haɗu da ɗan uwarka bi wajhin talqin, ka saki fuska, wa kun bashan kariman zambisatin wa fi man yartajika jamila ra'i, wani sha'ir. Wai ka zamanto bashan, mai sakin fuska. Sakin fuskan nan naka alkhairi, amma kullum fuskarka murdaddiya, murtukakkiya, abusan kamtarira, yau ina amfanin ta ya akhil karim alhabib? Saboda kwanan ka ta biyu kenan, yawmun mashhud. Idan ka ci amfanin ta, za ta yi maka shaida mai kyau. Allahumma waffiqna wa iyyakum jami'a wajen amfani da wannan lokaci. Sai kuma rana ta uku, yawmun mawrud, maqudun, mashhudun, mawrudun. Kalmar mawrud an ɗauko daga menene? Alwurud. Ku duba malamanmu, saboda gwaninta sukan ce asbabun nuzul da kuma asbabul wurud misali. Ina fata ana ganewa. Sukan ce sababu nuzuli al-ayal fulaniyya, sababu nuzuli aya kaza, amma hadisi sukan ce sababu wurudul hadith, wurudul hadith. Yanzu misali hadisin Ibn Mas'ud, tabbataccen hadisi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar lahira an nuna masa ga annabawa da yawa, wani annabi da mutane masu yawa, wani da mutum ɗaya ƙwaya ɗaya, amma kuma shi ya gan shi da jama'a masu yawan gaske waɗanda suka yi imani da shi. Waɗannan jama'a ga mutum 70,000 suna gabansu, za su shiga aljanna babu hisabi, babu komai, saboda ba sa yin lalas, la yaktawun. Idan ciwo ya same su, ba sa, kun san lalas ko? A sa ƙarfe a yi mutum misali saboda ciwo. Ba sa yin ruqya, wa ala rabbihim yatawakkalun. To sai ka fahimci dalilin shigo wannan hadisi. Idan ka ɗauke shi hadisin shi kadai, sai ka haramta neman magani, wanda kuma ba daidai ba ne. Malamai na cewa dole labudda min jam'i ahadith al-bab al-wahid fi al-makan al-wahid qabla an tahkum. Sai ka tara hadisan babi guda kafin ka yanke hukunci. Domin in ba haka ba, sai ka tafi ka ce to an haramta neman magani kenan, alhali kuma riko da dalili baya kore tawakkali. Hikimar shigo mana da wannan kawai wurudul hadith, to alaka ce kawai ta kalmar tsakanin su. In ba haka ba, ina magana akan kwana ta uku, ita ce mai yawmun, yawmun ta farko, yawmun mai ta biyu, yawmun ta uku, yawmun. Me yasa muka ce maru? Saboda shigowa ne. Yace wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowannen ku illa wariduha. In aka ce warada, na'am, shine ko larabci idan kana karanta economics sukan ce alwaridat wasadirat. Alwarid shine importation, abin da aka shigo da shi. Sadir shine exportation. Ko tebur ka je na babban jami'i a ƙasashen Laraba, sai da ke warid wa sadir, ma'ana takardu da suke in da kuma out. A taƙaice warid abin da bai zo ba zai zo. To ranar da bata zo ba ana kiranta yawmun mawrudun, dan zaka shige ta in dai ka rayu. To ita alaƙarka da ita an ce kar ma ka jira ta minti ɗaya kafin yanzu, kar ka jira takan ɗaya da zai zo maka bayan yanzu, la tantazir. Saboda asar na Ibn Umar, idan ka wayi gari kar ka jira yammaci, idan ka kai yammaci kar ka jira washe gari. Yi ƙoƙari ka ci amfanin lafiya kafin ciwo.
Ka kuma ci amfanin yalwar dukiya kafin talauci. Ai hadisin yayi ɗaya da hadisin Imam al-Hakim da kuma Imam al-Qudai cikin Usul Shihab, hadisi wanda yake tabbatacce cewa ightanim khamsan qabla menene khamsin, ka ci ribar biyar kafin biyar, kuruciya kafin tsufa, lafiya kafin ciwo, yalwar dukiya kafin talauci, faraga kafin shagulgula, rayuwa kafin mutuwa. To idan rana da za ta zo gobe, kar ka jira ta, shine ma'ana wannan magana. In ba ka ba kowa yana jiran gobe, ai gobe zan yi tafiya, ai gobe kaza kaza kaza. Musamman idan ranar da za ta zo tana da alaka da abin da ke ɗokantar da zuciya. Gobe za a ɗaura masa aure, ya kaga zumuɗi, wani ma ko bacci ba zai yi saboda ango ne gobe. Gashi kuma an ce kare jira, to ka ce kare jira? Ashe abin da ake nufi, ka iya kai yammaci salin alin washe gari kuma ka mutu. Fa kam min ra'ihin fina sahihan na'atu nu'atuhu qabla as-sabah. Wai sautari mutum kan kai yamma salin alin, kafin gari ya waye ya riga ya mutu. Yawmun mafqudun, yawmun mashhudun, yawmun mawrud. Al-mawrud tariduhu. Kenan minti ɗaya kafin yanzu nan ko bayan yanzu mawrud ne. Awar ka ɗaya ne zuwa mauruda ce, dan bata zo ba tukun. To alaƙar ka da yau mafqud, istighfari da tuba. Amma bari mu sake mai da mu baya kaɗan. Yanzu misali, wannan abin da ya faru a aikin hajji na bana, na attadafur da turmutsutsi ɗin nan da mutane suka mutu. Ɗazu ne wannan tambaya gun karatun mata, an mutu da yawa ko ba mutu ba? An mutu? Baɗi za ka je aikin haji? Za ku je? Kuma gashi za a mutu? A, yau in ba ka yi irin wannan mutuwa ba, to wace za ka mutu? Yau me rage kuma? Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, walakin maut as-sayf a'la wa ashrafu. Wani ai ya je filin ƙwallo ne gini ya faɗo masa ya mutu. Wani boxing yake yi aka yi masa naushi fa qudi alai. Naushi ya kashe shi, naushin tsiya kuwa. Ba mutuwa ba ce to? Ashe waɗanda suka je a turmutsutsu ko turu suka mutu, in dai da imani ne, wallahi hani Allahum. Hani Allahum. To wannan kaga mafqud ne, amma an rufa shi rashi mai daraja, mai tsada, mai kima. Hal yastawiya ne masalan billazi mata fil khamarat wa buyut ad-di'ara inda al-ahirat al-kas al-ariyat? Ai ba ɗaya ba ne alal misali. Ashe kenan na mutu mutuwa mai amfani ita ce abin da ake buƙata. Kana da ɗa hafizin Qur'ani, ya san littafin Allah, ya samu shahada, ka rasa shi, amma baka rasa shi ba in reality. Ajiya Allah ta'ala ya baka alal misali. Ashe kwanakin ka su tafi, kai aikin kirki, sai ka gode wa Allah. Misali inda zaka zo ka duba, a ai jiya na yi sadaka kuwa, ai na sada zumunta kuwa, ai na yi kaza kaza, kar kai alfahari, sai ka gode wa Allah da ya ni'imta ka. Kwanan ka mafkuda dama ta kan kasance mafkud ɗayan biyu, ko ta kasance mafkud salban ko ijaban. Salban idan ta tafi akan sabo, wa na'udhu billahi min zalik. Ijaban in ta tafi akan alkhairi. Na dan yi wayo adon tafiya ne kawai, in ba haka ba ina kan gaba ta ainihin uku, yawmun mawrud, rana wadda za a shige ta. Saboda haka wadda ta wuce ka mu'amalance ta da istighfari da gyara abin da abin. Mashhud kuma ka mu'amalance ta wajen cin amfanin dama da kake da ita, damar idanu, damar kafa, damar tattaki, tunani, duka da sauransu. Misali, maurud ba ta zo ba, ta kar ka jira ta. Ita maurud ita ke ta kasance mai, ita ke zamantowa mashhud, mashhud ta zama mai mafqud. Waɗannan kwanakin guda uku dukkansu a duniya ake samu su, a halin rayuwa ake samu su. Da haka wani ke cewa kwanakin mutum guda uku ne: jiya, yau da gobe. Kaga ya takaita maka magana. Jiya tana wakiltar mai mafqud, yau tana wakiltar mai mashhud, a lokacin da kuma gobe take wakiltar mai. To haka zal ayyam, kalle su kuma da kyau. Rana ta huɗu, yawmun maw'ud, li'anna alwa'da waqa ala ityaniha.
Rana wacce ake alkawarinta ita ce ranar mutuwa. La ilaha illallah, ranar mutuwa. Ranar mutuwa, mece ce mutuwa? Sun arrafa mutuwa da cewa ita ce katsewar alaƙa tsakanin gangan jiki da ruhi. Saboda kowane mutum da ka sani yana da janibi guda biyu ne. Inna kulla insanin mukawwanun min janibaini asasi mutalazimain mutashabikain mutadakhilain. Dukkanin mutum yana da ɓarayi guda biyu, ɓangaren gangar jiki da ɓangaren ruhi. In qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. A suratu Sad aya 31 a 70 zuwa 72. Ma'ana zan halicci mutum daga ainihin laka, daga yumɓu. Kenan kowane mutum yana da ɓangare na gangar jiki. Shi muke kira aljanibul maddi ko kuma the biological part of man. Sannan kuma yana da ɓangare na ruhi, the spiritual part of man. Kenan dukkanin mutum yana da ɓangare biyu. Kun gane ko? Biological ko material da kuma spiritual component. Aljanibul maddi da kuma aljanibul ruhi su suka haɗu suka yi mutum. A matsayinka na mutum ka fi kasancewa mutum ne da janibi irin na ruhi ba da gangar jiki ba. Shi yasa in ka kalli mutum aka ce ya faɗi ya mutu gawa, ba a san namiji ne ko mace ba. In aka tashi sallah za mu ɗauki gawa mace ce ko namiji? Mace. In dai mutum ya mutu aka kasa gane huwiya ɗinsa, namiji ne ko mace, to ka ɗauka kana sallah akan gawa mace ce kawai. Lamirin sai koma na rai ne, ko da namiji ne, saboda an kasa gane shi. To ashe asali rai shine mutum. Shi yasa ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Wannan ha lamirin menene? Rai. Tare da cewa akwai mutum ai. Shi yasa ya ce ya khadiman nafsi kam tashqa li khidmatihi at'abta nafsaka fima fi khusranu aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi me insanu. Ya kai mai wahala kana mu jiki wahala, ka fuskanci ruhinka, saboda kai mutum ne ta fuskar ruhi ba ta fuskar gangan jiki ba. Nake cewa rana ta huɗu ita ce ranar mutuwa. Ita kuma mutuwa, in sake koma wani janibin karatun, wato ɗaya daga cikin duniya ɗai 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 biyar da mutum ke bi ne. Kowannen mu ya bi duniya guda biyar kafin ya mutu. Farko dai kafin ka zo duniya, Allah ya rubuta za ka zo. Ni da ku kowa Allah ya rubuta za mu zo duniyan nan. Kafin a haifi kakanninmu ɗari ɗari an rubuta za mu zo fi Allahil mahfuz. To amma shekaru 500 ina muke? Kama tafi da nisa ko? Ina muke? Yanzu kuma ina muke? Ga mu. Shekara 100 mai zuwa kuna jin za a sami mu duka muna? Har 'yan yaran mu ƙanana? Allahu a'lam. To kila 100 ta yi karanci, shekaru 200. Ina son tambaye ku jama'ar da ke zaune a Kaduna a yau, shekaru 200 masu za a sami kowa? To kun san gaibi ne? Me yasa kuka ce lato? Sai mu ce huwal waqi'. Wannan baya buƙatar wani karatu ai. Abu ne commonsensical, yani abu ne mai tabbata kawai. Kafin wancan lokacin babu. To kafin ka zo duniya suna kiran wannan alamu zar. Alamu zar, duniyar babu. Can sai mahaifinka ya ga mahaifiyarka, sai ya aure ta, sai ka tashi daga alamu zar ka koma alamun rahim, duniyar mahaifa. Dan ya ce wa nuqirru fil arhami ma nashau ila ajalin ish musamma. Kaga duniya ta biyu, daga alamun rahim sai ka zo duniya, ita ce alamul ibtila, duniyar cin kwakwa, duniyar jarabawa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata limene liyabluwakum. Kenan jarabawa ce wannan. A nan ne to a cikin wannan duniyar kake da waɗannan kwanaki, mafqud, mashhud da menene mawrud. To daga alamul ibtila sai alamul barzakh, duniyar barzakhu. Dan ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kalmar barzakhu a wuri uku Allah ya amfani cikin Qur'ani mai girma. Wurare guda biyu ya yi amfani da su ne a matsayin barzakhu fil ma'anar lughawi.
Dan ya ce menene? Yana cewa wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan la wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun wa hadha min ujaj wa ja'ala bainahuma menene? Barzakhan wa hijran mahjura. Menene barzakhu a nan? Bariya. Ba barzakhu na nufin kabari ne. Allah ya sanya iyaka tsakanin ruwan daɗi da ruwan gishiri. Watan da ya wuce na je wani gari a ƙasar Igala ana ce da shi Dikina. Daga lokacin sai na hau jirgin ruwa, mota ta aka sa a cikin jirgin. Na shiga wani ƙauye saboda ashe ishe yuzkar ko wani gari washi Shintako. Na shiga cikin Basangai, suna dawowa a cikin jirgin sai ɗan yankin ya ce ai daidai nan ne kogin Lokoja, kogin Niger da Benue suka haɗu. Shi yasa ake kiran Kogi State the confluence menene state, nan suka haɗu. To kaga shine marajal bahrain yaltaqiyan amma bainahuma barza. Kuma wallahi za ka ga ruwan Niger ga na ainihin Benue sun haɗu, amma wallahi sun rabu. Kalan ma daban ne. Jalla jalaluhu wahidun ahad. To wannan shine barzakhu a nan. Ya faɗo wannan a cikin suratul Furqan. Ya sake faɗin irin wannan ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Barzakhun Furqan da wannan abu ɗaya yake nufi. Amma cikin sura ta 23 ya ce ainihin wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, nan kabari yake nufi. Saboda kabari shine barzakh. Shi yasa masu turanci da suke kan kamba kaji suna cewa he has gone to his last home, ƙarya ne. Kabari ba shi ba ne last home, kuskure ne. Kabari ba shi ba ne albaitul akhir, suna faɗi su ma da larabci. Alqabru makanu ziyara, ziyara aka kai kawai. Hakikanin almaqarrun nihai bayan kabari ne. Imma na'im, Allah ka samu dace, wa imma naqim. Ina fata an gane ko? Saboda haka wuri na ƙarshe ba kabari ba ne. Shi yasa malamai suka ce ai kaga Allah ce alhakumut takafu hatta zurtum. Ashe ziyara aka kai, kabari ziyara ne, za a fita. Allah ka samu yi shigan alkhairi, mu ga alkhairi, mu ci amfanin alkhairi. Abin da nake cewa yawmun mawrud, yawmun mawrud. Amma na koro muku wancan duniyar, alamul dharr, alamul rahim, alamul ibtila, alamul barzakh, sai kuma mai alamul mahshar, ranar tashi. Daga nan kuma sai imma alamun na'im ko alamun naqim, shine al-maqarr nihai, matabbata kenan. Amma duk kana yanke makanka wannan ne a dalilin cin amfanin yau mashu. Amma yawmul maw'ud, ranar mutuwa. Shin wa zai bani ayar da Allah ya tuna mana mutuwa an yi alkawari za ta zo? Yana daga cikin ɗabi'a ta jefa tambaya. Ana ulqi wa unaqish. Wa ke da aya da Allah ke nuna cewa mutuwa an yi alkawarin zuwanta? Inna sa'ata la ai fa kace ina maganar mutuwa. Ina maganar mutuwa. Inna me? Fa innahu mulaqikum. Qul innal mutaqin ana mulaq lalle muta da kuke gudu fa innahu mulaqikum thumma turaddun ila ilmi shahada. Kaga wannan alkawari ne dan ya ce fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gudu lallai za ta haɗu da ku. Alkawari ne. Kuma Allah ta'ala take cewa me? Innaka mayyitun wa innahum, yana alkawari ne dhimnan. Akwai wata ayar kuma? Haka duk alkawari ne. Jazakumullahu khaira. Wattaqu yawman turja'una fihi. To ashe lalle mutuwa an yi alkawarin zuwan. To amma barin tambaye ka. Shin Allah ya kaddara mutuwa ta ɗauki kowa wajibi ne akan shi? Mali arakum sakitina samitin. Mutuwa ta ɗauki kowane mai rai akan Allah wajibi ne? Kowane mai rai. Dan ya ce kullu nafsin, okay, kuka ce wajibi ne akan Allah, wajibi ne kenan sai ya kashe mu. A to akan ce wajibi ne. Yani su'alun taktiki, it's a tactical question. Shin mutuwa ta faru akan mu wajibi ne? Sai mu ce a babu wani abu wajibi akan Allah.
Sai dai tun da ya yi alkawari, to mu mu mutu dole ne, wajibi ne. Mutuwa kan mu wajibi ne, amma laisa hunaka haqqun wajibun Allah rabbil alamin. Karamcinsa baya alkawari ya ɗauki. Ashe abin da nake nufi nan, ko da mutuwa dole ne, in Allah ya ce to duk a daina mutuwa yau, ka isa ka ce da mu? Ba zai ba ne in ya ga dama? Khalas. Ana maka Allah mai iko ne, fa'alun ne lima yuri. To sai dai daga cikin kamala sun yi alkawari baya daukewa. To daga wannan janibi ashe mutuwa dole ne akan mu, dole sai mun mutu. Saboda haka rana ta huɗu ita ce mai yawmun alkawarin ta aka yi. Mutuwa tana da ɗabi'u kamar guda biyar. Farko, ba ta jira. Almautu muntazarun walaysa muntaziran. Innal mauta muntazarun walaysa al-mautu muntaziran. Kun fahimci larabcin da kyau? Mutuwa ita ake jira, ita ba ta jira. Haka ne ko ba ka ba ne? Yana daga cikin ɗabi'arta, characters ɗinta. Ɗaya kenan, almautu mubaghitun mufaji'un. Ita mutuwa takan zo bakta. Ma'anan bakta ba ta ba da notice. Ko da dai ai wani za ga sai rashin lafiya to kafin ya mutu, amma shi dukkanin alamu don ya gyara. To amma wani haka zai je kawai baktatan kawai ya mutu. Yana daga cikin ɗabi'ar mutuwa. Na uku, ita mutuwa la tufarriq. Ba ruwanta da bambanci tsakanin malam da jahili, mai mulki da talaka, mai kuɗi da marashi. Yace wa sawwal mauta bainal khalqi turran fa kulluhu muraha'inu lil fana'i. Allah ya daidaita mutuwa tsakanin bayi gaba ɗaya turran turran. An gane? Yana daga cikin ɗabi'ar mutuwa ta nawa? Na'am? Ɗabi'ar mutuwa ta huɗu, almautu naqilun. Almautu naqilun. Mutuwa takan yi transfer, takan ɗauke mutum, takan zama dalilin ciruwa daga gida zuwa ina wani gidan. Yace yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi. A wannan gaba zan dan bincino muku wani abin da na gani a America bayan dawowa. Ko da dai bayan na dawo an yi lacca mai taken tsarabar America a Kano da kuma Zaria. Wato mun je binne wata gawa ne a wata jiha da ake kira Wisconsin, America, a wani gari da ake kira Milwaukee. Na tashi daga New York na je na kai wa mutanen garin ziyara. Sai suka roƙi na ja sallah a masallacin. Amerikawa ne farare da bakake. Sai suka taho da gawa a wani rinɗime min akwati. Ban taɓa sallatar gawa a akwati ba sai lokaci. Akwati cikin masallaci. Na ce Allah ɗaya gari banban. Haka muka sallaci gawa a cikin akwati, barakallahu fikum. To abin da ya tsorata ni, har na ce ya Allah kar ka sa na mutu a ƙasar nan. Da aka ɗauki gawan muka kai ta cemetery, makabartan yanda ka san da tiles makabartan tile, ga shukoki, ga ɓangaren kafirai, ga yankin musulmi, ma makabartan da ya ce. Akwai kuma ofis da ainihin gwamnati ta buɗe saboda masu kulawa da makabartan, kuma duk kafirai ne. Za a ba ku dama ku wanke gawar khalas, amma in kuka je sa gawan a rami, to akwai lokacin da ba ku da iko ku yi wani abu sai dai ku zura ido kawai. Jami'an gwamnati kafirai za su ɗauki gawan a akwato, su ɗaga ta da ainihin katafila a cikin crane, su sa cikin rami, kuma katafila su dinga jawo tana zuba, tana kuma ramin tana dukan wurin, kabarin ya zama flat kamar teburin nan. To inda na ƙara tsorata kenan. Su gawa musulmi, inna lillahi wa inna. Me yasa na shigo da wannan? Eh, yana daga cikin ɗabi'ar mutuwa, almautu yanquluka min al-maqar ad-dunyawi ila al-maqar al-ukhrawi. Amma wani irin cirewa? Wuri biyu wani har sallan gawa abin da su tsorata ne. A jihar Wisconsin da kuma jihar New Jersey. Kuma duk na sallaci gawar yanda aka binne abin, na ce to ku musulmi da kuke zuwa America ba za ku rubuta wa gwamnatin ƙasar nan ku ce ku musulmi ne kuna da yanci ba? A ba ku yanda ya kamata ku yi da gawan ku, an musulmin ba ƙasar yanci ba ce. Ku gaya musu mana.
Sai suka ce in ban da jihar Connecticut, wani gari da na tafi, su ne suke da fili suna kiransa Madina, nan sun ƙwace makansu yancin su. Abin da nake cewa wannan gabar, wallahi da aka binne wannan gawan suka ɗauko, kun san slab? Kun san slab? Katoto aka suka rufe mutum. Katotun slab. Sai kai jama'a, kuma da mata aka je makabartar, kowa kanta a buɗe, hamatin ta kusan a cikin. A'udhu billah. Muslim, ni da na bar wannan makabartar ne da abin da bature ke kira heavy heart, hankali na tashi. Sai wani ce mala ai akwai ɗan garin ku yana cin an binne shi, mutumin Kano ne. Sai ina yake? Nuna min kabarinsa. Suka ce duka duka bai da zuwa ba, Allah ya ajalin sa aure. Shi ma irin binne wanda aka yi masa ke. Hikimar shigo da wannan nuna mana ashe muna cikin ni'ima mu nan. Kada wancan ya rude ka. Kyalkyalkyalkyal ne kawai. Ka mutu a mutunta ka, thumma amatahu fa aqbarahu, to a nan ba take aiki sosai. Can kuwa kafiri ne, kafir kafir namijin kafiri kafir kafiri kafirci, shi zai zo ya ɗau gawanka ya sa a rami ya ɗauko ka tafi lan astaghfirullah alazim subhanallah alazim. To in ba dan mutuwa ba haka ba zai faru ba. A daidai wannan gaba nake ga muku ɗabi'ar mutuwa takan zo baktatan, ba ruwanta da discrimination at tafriq, kuma haka take, kuma ita 'yar lokaci ce, time bound, lokaci ce kawai. Ɗabi'ar mutuwa kenan. Kuma ita ce farraka tsakanin gangan jiki da rai. To nake cewa ita ce rananka ta huɗu, yawmun mai maw'ud, kuma za ta zo. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa khulida faqad faz wa ma al-hayatu illa mata'ul ghurur. Za ta zo. Ita ce yawmun maw'ud, mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun. Sira ta ƙarshe saboda yanayin lokaci, yawmun mamdud. Kalmar mamdud daga yana ka ɗauko mamdud? Daga almaddu. Ko a tajwidi muna da madda ko? Da ainihin almaddu tabi'i da alfar'i, wanne ne fi zaman cewa wajibi? Ina ɗaliban tajwidi? Ayyuhuma awkadu, almaddu tabi'i am almaddu alfar'i? Ya shabab, fi magana mana. Tabi'i ya fi zaman cewa dole ko alfar'i? الطبيعي. طيب، إن المد الطبيعي ده أصلي ده ɗaya ne? Na'am, duk ɗaya ne? وجاء ربك والملك صفا صفا. Wace madda ce wannan? Na'am, tabi'i ne? وجاء طبيعي ce? Ya jama'a, ba wajiba ba ce? Asali ce mana. Almaddul wajib ne muttasil ai. Abin da kuke son faɗa kenan, to amma kuma yawa wajibi ne ai. To me yasa na shigo da wannan? Saboda na ce da ku yawmun mamdud. To sai mu ari kalma daga madda ne ai. Me yasa aka kira ta mamdud? Eh, li anna zalika al-yawma mumtaddun ila al-abad. Rana ce mai kakkiya, ba ta da yankewa. In ni'ima ce, mamduda ce. In ma wahala ce, Allah ka tsare mu, ba ta da iyaka. Shi yasa aka kira ta yawmun mamdud. In ni'ima ce, ba ta da iyaka, Allah ka ba mu. In kishar haka ne, ba ta da iyaka. Ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne kwanakin mutum a duniyar nan. Yawmun, ku faɗa, yawmun na farko, yawmun, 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 yawmun. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa ya yi mana arzikin cin amfanin kwanukanmu lam cikin alkhairi, ya ba mu ikon raya masallatanmu da karatuttuka na sunna, domin wallahi duk masallaci, duk majalisi, duk unguwa, duk gari, duk ƙasa, idan ba su rayu da kwankwada daga madarar ilimi, daga almanabi safiya ba, daga Allah ya ce annabi ya ce ba, aka shiga harigido, to ana cikin tashin hankali da halaka. Kusan zamanin da muke ciki, ƴan ƙarya ga sunan suna yawo, masu tallata shehunnai Su kira shi a ce manzon Allah daraja. Kun san bala'in da masu zagin sahabbai ga sunan fitina iri iri. Saboda Allah ka tsare mu, ka kare mu. Da waɗannan kalmomi nake son tsaya. Akwai mawdu'ai da yawa da ya kamata in taɓo su, amma ban taɓo su ba saboda yanayin lokaci. Ina roƙon Allah abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, kuran da muka yi gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi da sanya waɗannan kalmomi da ya faɗa su zama sanadiya ne da Allah zai damanta masa littafinsa da a ranar da dukiya da ya'ya ba za su yi amfani ba. A ya haƙuri, na sun za ga lokacin da aka yi karatun bai tsayi ba sosai, akwai manufa a kan haka ne, saboda muna buƙatar za a sanya karatu a Sunna TV da Wutan Hausa TV insha Allah. Kuma sharaɗin lokacin da suka bayar kusan ya cika, wanda ku da kanku na san za ku so a ce an yi haka din domin amfana musamman yan uwanmu da masalar wannan zaman ba. Sannan abu na biyu, kamar yadda jiya Malam Abdulrahman Bashir Adam ya fara yin magana a DITV, akwai Malamin Ibrahim Daurawa, kusan shekara 5 kenan idan wanda suke tare da mu ba su manta ba. Duk bayan wata uku yakan zo garin nan yayi karatu a DITV, sannan a sa mai muhadarat a cikin gari waɗanda yake. Watan da ya gabata shi ne muka cika shekara 5 daidai da farawa, muka yi zama da shi akan duba nasarori da matsalolin da aka samu da sauran, wanda a ƙarshe daga cikin fa'idan zaman aka yi shawarar cewa waɗanda suke kula da wannan tafiyan na zuwansa yi jagoranci duka wani malami da zai shigo garin Kaduna majalisin malamai, bai zanto akwai haɗin gwiwa mai ƙarfi da za a sanya masa karatuttuka, ba kuma a wuri ɗaya kaɗai ba, ya zagaya cikin garin Kaduna wurare daban-daban ma dama sun cika sharuɗan da mu muke so mu tsara tafiya a wanda muke fatan zai inganta abin ne kuma bai saba ma shari'a ba. Da wannan ne yasa muka yi shawarar ɗaya daga cikin malamanmu wanda yake matsayin uba ne ma iya cewa gare mu, sananne ne, malami ne babba a garin nan, wanda yake da masallacin juma'a nasa da kansa kuma yake gabatar da darussa a wurare daban-daban. Amma Malam Hamisu Ibrahim da Malam Hamisu Ebi nake so magana da wannan zan bashi dama tunda wannan ne karatun malam na ƙarshe a wannan zuwan Allah da kafin ya sake dawowa ya miƙa mana yan kalmomi na godiya da malam da kuma mahalartan baki ɗaya, wanda yana fata wannan ya kasance a cikin takaitattun kalmomi saboda mu samu kan mu fita daga wajen lokaci insha Allah. Allah ne su.
Sai billahi min shaitanir rajim. Sai a ina gode wa malam sai da ya amsa mana wannan yadda malam ya faɗa, gaskiya mun yi ƙoƙarin mun zauna a kan cewa dole kuɗaɗe da kuɗi kawo wani tsari da za mu dinga da yadda malamanmu suka zo wurare daban-daban. Saboda haka wannan kwamiti ɗin tana nan mun shirya shi, wanda ke shugabanta wannan kwamiti da kuma Malam Umar da Malam Shanunu, duk dai insha Allah muna cikin wannan kwamiti. Sannan kuma jama'a da yawa sukan riƙe mu, kowa zai zo ce idan malam wani ya zo a taimaka ma da karatu ne kaza, a taimaka ma da karatu ne kaza. To wannan za mu dinga amsa wannan, amma za mu ba da sharuɗan namu na kanmu. Dole masallacin da malam zai karatu akwai wani sharuɗa wanda za mu gindaya ba na fita sanan mutum lokaci. Duk wanda ke buƙatar karatu a masallacin anguwarsu ko na su, ko zai samu Malam Umar ya gaya, to malam wasu ana zaman idan bai samu Abdulrahman ba, sai samu Malam Umar Shehu. Kuma duk ma ba samu su ba sun aka gani kuma sai a gaya mun, sai mu zauna tattauna wannan yadda za mu yi cire wannan karatu. Daga kuma da muna godiya ƙwarai wannan malam sun iya bai ke gani saboda na don Allah. Muna fatan Allah ya biya malam. Babu abin da za mu yi wa malam ba Allah ya saka wa malam alkhairi. Duk lokacin da malam ya zo da Kaduna ya taimaka mana mun yi tafiya ne a angoyi daban-daban irin da muka zo wannan anguwa saboda mun saka saƙon Ubangiji. Muna fatan duk kurakuran da muka yi a wani wuri Allah ya ce mana. Wannan muka yi daidai Allah ya Ba mu lada kuma ladan nan da muke zai kira mu kenan mu riƙe. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah muna sa ran malam zai jagorance mu sallah tun da shi tafsir yake yi mu sai mu cika. Sannan a ƙarshe muna mika kokon bara da yawun kuzan a rahin ce muku albasa kafin dai mu keɓe cewa za mu roƙi alfarman idan da yawan da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake mana duk bayan watanni 3 domin mika wannan kokon baran a gare ga malam a madadin ku. Wannan na san insha Allah hakan ba zai gagara ba, wanda kuma sanarwa zai biyo bayan Allah ya yarda. Amma dai muna roƙon alfarma idan za mu samu haka din mu ma da Allah a sanya mu a bisa wancan tsari din domin karantarwar ya fi gamewa ba kamar a sha ruwan tsuntsaye la Allah wasu lokuta mun lasa kuma tekun sai abin ya face bana ba. Allah ta'ala ya saka wa dukkan malamanmu na sunna da alkhairi. Allah ta'ala kuma ya ƙara tabbatar da digadigan ku a bisa wannan tafarki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abin da zan faɗa a wannan gabar da shi Mala Umar ya magana, ya ari bakin ku ne ya sha zuma ba albasa ya ci. Sai dai a lokaci guda kuma ni kasancewa ta almajiri sai zamanto bukatun ni suka min yawa har a wajen arewacin Najeriya. Misali kudu, duka duka dawa ta a nan gida, yani ban yi dan gida ne babban sallah. Amma za ka iske bukatu kan zo min daga jihar Cross River, yanzu haka akwai ɗaya a farkon November, first week of November, akwai ɗaya a can kan ruwa Boni, wanda sai ka wuce Port Harcourt, akwai kuma ɗaya a Lagos. To daga cikin ni matsalar da nake gani nake fuskanta kenan, wato sai ana samun ƙarin bukatu watakila bisa dalilin waɗanda ke zo a can wancan yanki. Tunda na yi zama a wurin, na yi zama a Port Harcourt shekara kusan 3 ko 4, kuma gwargwado yankin Ogoniland ɗaya ne ban shiga ba wasan yankuna da alhamdulillah. To da haka wannan sai ya ƙara min nauyi sama da kila nauyin da nake da shi a gida. Wai ina son nuna wannan ne farko tukun ya sha zuma ne ba albasa ba, jazakallahu khaira, amma kuma in nuna muku uzuri na. Idan sauran ƴan uwa sun samu lokaci da ya fi nawa yalwa, ni a fahimci nawa uzurin, kuma wal uzru inda kiramin nas maqbul wa antum min kiramin nas. Amma tare da haka ai da hanau gara mannau a dan manna ba dai hana ba ko da yardan Allah in muka tattauna kwaji bayani da zai biyo baya. Allah ya mana muwafaqa ya kuma samu dace gaba da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka malam da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.